أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga annabinmu, annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Ina ƙara godiya ga Allah da ya ba mu ikon halartar wannan rana domin ci gaba da gabatar da karatuttukan mu na addinin Musulunci. Muna fata Ubangiji Allah ka ba mu amfana da abin da muke karantarwa. Allah ka yafe mana kurakuranmu. A jiya mun tike a kan aya ta 51, inda ko in ce zuwa aya ta 52, inda ake muna kan ƙissar Banu Isra'il, wanda lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam Allah ya alƙawarta mishi kwana 40 domin ya je ya karɓo littafin shi. Bayan ya tafi, kafin ya dawo ya zo ya tarar da Samiri ya juya akalar al'ummar shi ta yanda sun koma daga bautar Allah Maɗaukakin Sarki suna bautar ɗan maraƙi. A ƙarƙashin wannan, Allah Maɗaukakin Sarki daga baya sai ya gafarta musu, da Allah ya ce thumma afauna ankum min ba'di dhalik la'allakum tashkurun. Sa'annan Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta muku bayan haka ko kwa gode ma Allah Maɗaukakin Sarki. Ashe idan har a ce Banu Isra'il ba su gode ma Allah ba, ba daidai ne a ce yau sun juya ba, domin suna kallo Fir'auna ya azabtar da su, ya zalunce su. Suka wayi gari Allah ya halakar da Fir'auna da mutanen shi baki ɗaya akan idansu, akan ganinsu. Sa'annan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta su da arziki irin na duk abin da Fir'auna da mutanen shi suka mallaka gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su wannan abin, ya gadar musu da shi. To amma kuma duk da haka, saboda butulci da fushi da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi da su, sun san gaskiya suka take, duk da haka sai da suka saba ma Allah Maɗaukakin Sarki, suka yi butulci, suka koma suna bautar wani abu daban.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da cewa ya gafarta musu, amma kuma ta wata irin hanya, ta wata irin siga wannan gafarar za ta tabbata a gare su. Kafin nan Allah Maɗaukin sarki ya ce, wa idh ataina Musa alkitaba wal furqan, haƙiƙa mun ba ma Musa, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, littafi da kuma alfurqan, shine dai littafin da aka bashi na attaura, shine kuma alkitab din, shine alfurqan, shine littafin da yake rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Allah maɗaukin sarki ya ce la'allakum tahtadun, ko kwa shirya, ko kwa zama shiryayyu ya ku banu Isra'il. Allah ya bashi littafin, bayan ya karɓo littafin ya bashi littafin ne ba kowane dalili ba face sai don ku zama shiryayyu idan kuka ji ayoyin Allah. Allah maɗaukin sarki ya ce wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum, yayin da Annabi Musa alaihi salam ya dawo ya riska al'umma shi sun ci gaba da bautar wannan ɗan maraƙi, sai yake ce musu lallai ku fa kun zalunci kawunanku, amma gashi nan Allah zai yafe muku, amma ta wata siga? Sai ya ce bittikhadhikumul ijl, ta hanyar da kuka riki ɗan maraƙi a matsayin abun bauta. Ya ce fatubu ila bari'ikum, to sai ku nemi gafara gurin Ubangijinku, gaba ɗayan ku ku tuba zuwa ga Ubangijinku ta hanyar faqtulu anfusakum, ta hanyar karkashe kawunanku. Sai kun karkashe kawunanku kafin nan Allah zai karɓi tubarku. Zalikum khairul lakum inda bari'ikum, wannan shine mafi alkhairi a gare ku a wurin Ubangijinku. Fataba alaikum, sai ya gafarta muku. Innahu huwa tawwabur rahim, lalle Allah mai yawan karɓar tuba ne kuma mai jin ƙai. Aka ce a lokacin bayan ya zo ya same su a wannan lokacin, a wannan sigar, sai ya zam Allah Maɗaukakin sarki ya alƙawarta zai yafe musu, amma sharaɗin shine sai sun karkashe kawunansu. Amma ana saboda a cikin gida a za a iya samu ƙani ya bi bautan, wa bai yi ba, uba ya yi, wannan bai yi ba, a haka wannan ya yi, wannan bai yi ba. To silar haka sai Allah ya ce to duk wanda bai bauta ma wannan ɗan maraƙin ba ya kashe wanda ya bauta ma ɗan maraƙin, tunda ba yawa ne da su ba, an san kowa, kowa zai iya gane kowa, an san duk wanda suka aikata. To kuma anan kowa sai ya shiga ɗimuwa da tashin hankali akan to ai ƙila ma babanka kai yayi, ta ya za ka iya kashe babanka? Ƙila mamanka ta yi, ƙila ƙaninka yayi, ya za a ka iya kashe su? Shikenan, wa arsala Allahu alaikum, Allah maɗaukakin sarki sai ya aiko musu da sahaba sawada li'alla yubsiru ba'duhum ba'dan. Sai Allah maɗaukin sarki kawai ya aiko musu da wani irin duhu, wani irin girgije wanda yake mai duhu, wanda babu wanda zai iya ganin wani. Kawai ai ta kashewa ba tare da wani ya iya ganewa zai kashe ba. Haka aka suka yi ta yi kawai, sai waɗanda su suka bi Allah ba su bauta ma wannan ɗan maraƙin ba suka yi ta karkashe waɗanda suka bauta ma ba tare da sun iya gane shin babana na kashe ko ƙanina ko wani maƙwabcina ko makamantan haka ba. Da suka yi ta kakkashewa suka gama, ana tsaka da yi, sai kuma Allah ya yaye wannan al'amarin, sai ya ce duk a dakata. Da Allah ya ce a dakata, aka ce su waɗanda aka kashe ɗin Allah ya gafarta musu, su kuma waɗanda suka tsaya ba a gama kashe su ba, su ma Allah ya yafe musu, su kuma waɗanda suka gudu ba su tsaya ba, su kuma su je Allah maɗaukin sarki ya yi fushi da su. Haka Allah maɗaukin sarki yake, mai tausayi ne, mai rahama ne. Da aka kashe su bai bar su a haka ba, sai ya ce ya gafarta musu saboda jurewar da suka yi, suka yi haƙuri suka tsaya.
Su kan waɗanda suka riga suka ruga suka gudu, sai Allah ya kama su da fishin shi. Su ko waɗanda suka tsaya kuma ba kai ga kashe sun ba, gaba ɗaya sai Allah Maɗaukakin sarki ya yafe musu. Wannan shine sauƙin tausayawa ta Ubangiji. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa na.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصائقة وأنتم تنظرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, وقد خرجتم مع موسى لتعذروا إلى الله من عبادة العجل. Sai suka fita waɗannan mutanen, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ka ƙirga waɗanda suke nagartattu daga cikin Banu Isra'il, cikin mutanenka, mutanen da suke mutanen kirki ne nagartattu kamar mutum 70, ka ƙirge su ku tafi zuwa ga wannan miƙati gurin Allah, gurin Turi Sinin. In kuka je nan gurin, sai a nemi gafarar Ubangiji, su nemi Allah ya yafe musu sanadiyyar wannan bautar ɗan maraƙin da suka yi. Sai Allah maɗauki sarki ya ce musu, ka ƙirga ku tafi. Bayan an ƙirge su sun tafi, shikenan sai suka ce, wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka. Sai suka ce, kai ya kai Annabi Musa alaihi salatu wassalam, mu fa ba fa za mu imani da kai ba hatta nara Allah jahara, har sai mun ga Allah ƙarara, sai mun ga Allah a fili, sannan za mu yi da mu imani da kai. Wanda kan su duk abin da suka roƙa fa ana musu. Ƙa'idar mutanen Annabi Musa alaihi salatu, sai yasa kuma duk a annabawa babu annabin da ya cuci ya wahala da al'umma shi kamar Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Domin shi za su roƙa a muna kaza, zai je kuma ya sa a musu, kuma duk abin da aka musu kuma sai sun yi kafirci a cikin shi. Za su ce a musu ni'ima, kuma duk ni'imar da suka roƙa Allah ya musu zai musu, kuma sai sun yi kafirci. Shi yasa nan haka nan Annabi Musa ya ci gaba da rayuwa, domin shi dama ka'ida duk inda mai da'awa yake sai ya zama mai haƙuri. Dole ne, dan in ba za ka yi haƙuri ba to ba za ka taɓa juriya a cikinta ba. A cikinta za ka fuskanci ƙalubale kala-kala, amma sai ka yi haƙuri. To duk da haka za su ma Annabi Musa abubuwa iri-iri, amma Annabi Musa bai aje ba, ya ce ya bari. Sai suka ce, wa iz qultum ya Musa, sai suka ce, ya kai Musa, lan nu'mina laka, mu fa ba za mu taɓa yin imani da kai ba hatta nara Allah jahara, har sai mun ga Allah ƙarara, sai mun ga Allah ganin ido. To da suka ce haka kawai, fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun, sai Allah madaukakin sarki ya a kama su da wata irin tsawa, dukkaninsu da ya taho da su zuwa ga wannan miƙati. Kawai sai Allah maɗaukakin sarki ya jarabce su da wata irin tsawa, kawai suka yi ta mutuwa. Gaba ɗayan suka yi ta mutuwa, wannan yana gani wannan ya faɗi ya mutu, wannan yana gani wannan ya faɗi ya mutu, haka nan suka yi ta yi, suka yi ta yi, suka yi ta mutuwa. Allah Maɗaukakin sarki bayan nan sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam hankalin shi kuma ya tashi. Na'am. Ya shiga cikin tsananin tashin hankali. Dalilin kam da yasa Annabi Musa ya shiga cikin damuwa, ya taho da mutane daga cikin gari, ya dawo, ya zo bayan gari da su, ya zo da su wani guri domin neman gafarar Allah, gashi kuma sun mutu. To kin ga kenan idan ya koma me zai je ya gaya ma al'ummar gari? Ina mutanen da ka tafi da su? Za a ce ya tafi da su ya halakar da su. Gabaki ɗaya hankalin shi ya tashi, yana roƙon Allah, Allah ina ma a ce Allah ka kashe su ne tun muna can garin, gaban kowa, gaban idon mutane, kowa ya san eh ga abin da ya faru. Amma yanzu bai san ma me zai iya zuwa ya gaya ma al'ummar shi ba, bai san me zai ce ba. Aka ce ina mutane 70 ɗin da ka tafi da su, bai sani ba. Sannan kawai Allah maɗaukin sarki sai ya ce, thumma ba'athna
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Gaba ɗaya sai Allah Maɗaukakin sarki ya tayar da su bayan wannan mutuwar da suka yi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, thumma ba'athnakum min ba'di mautikum. Sa'annan sai Allah Maɗaukakin sarki ya tayar da su suka zama a raye. Ya ce la'allakum tashkurun, ko kwa gode ma Allah. Allah Maɗaukakin sarki bayan ya musu wannan hukuncin kuma sai ya tayar da su, sai suka zama sun tashi sun zama rayayyu. Allah ya ce ya aikata musu haka ne ba don komai ba sai dan su gode ma Allah. Yana daga cikin ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu. Na.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Bayan nan mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai suka kasance cikin wani irin yanayi na tsananin zafin rana, ga rashin wadataccen abinci, na yunwa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce to bari ya yi musu ni'ima daga cikin ni'imomin Allah. Sai ya ce wa zallalna alaikumul ghamama, yana ƙara tuna ma Banu Isra'il irin ni'imar da Allah ya yi musu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa zallalna alaikumul ghamama, Allah Maɗaukakin sarki sai ya yi muku inuwa da wani irin girgije. Misali yanzu kamar mu yadda muka taho za mu zo nan, duk lokacin da kana fitowa daga gidanka kawai sai wannan inuwa sai ta zo ta lulluɓe maka kanka. Haka za ka ta tafiya, wannan inuwa ba wannan rana ba ta taɓa taɓa ka ba. Haka za ka zo har sai kila ka zo bakin nan gurin, sannan sai wannan girgijen ya kauce, ka shigo nan, tunda nan akwai rufi, akwai inuwa. Kana tashi fita kuma haka zai ƙara lulluɓe ka, ya lulluɓe ka da wannan ranan. Haka za ka ci gaba da tafiya kuma ka koma gida cikin wannan tsabar ni'imai, babu rana kwata-kwata. Allah madaukakin sarki sai ya musu wannan ni'imai. Allah ya ce wa zallalna alaikumul ghamama, Allah madaukin sarki ya muku ni'ima, ya muku inuwa da girgije. Wa anzalna alaikumul manna wassalwa, kuma Allah madaukin sarki ya sauko muku da alman. Aka ce man a kaman irin abu ne kaman ruwan zuma haka. Allah madaukin sarki ya azurta musu da shi ya zama abin shan su. Wassalwa, da kuma tsuntsaye. Allah maɗaukin sarki ya sanya tsuntsaye su zama su ne abincinsu. Mun riga mun san ko a wannan zamanin abincin da naman tsuntsu ya fi kowane nama daɗi. Yanzu a ce a baka rago, a'a, a haɗo ka da wasu irin haɗaɗɗun kaji ne da lafiyayyu, a haɗa maka tantabaru, a haɗa ma da talatalo da kaji kala, abubuwa kala kala, a ce a baka ko a baka sa. Duk wannan in dai ba batu ake na ba aukin nama ba, na daɗi, ka ci nama ka ji kana jin daɗi, to bai yi naman tsuntsaye ba. Ke sa Allah maɗaukin sarki ko aljanna shi ya tara dama mutanen aljanna domin su me su ji daɗi, su more rayuwarsu. Amma aka musu wannan ni'imar, Allah maɗaukin sarki ya saukan musu da ruwan zuma ya zama shine abin shan su, kuma ya saukan musu da wannan tsuntsaye. Allah maɗaukin sarki ya azurta su da shi. Ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga abu mai kyau da kuma mai tsafta, halal, da cikin abin da muka azurta ku da shi. Wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ya ce ba ma zaluntar kowa, sai dai su sun kasance su ne suke zaluntar kawunansu. Na'am.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce musu su tashi su tafi wani wurin, aka ce su tafi zuwa Baitul Muqaddis. Wannan gurin, wannan wata irin alƙarya ce, su tafi zuwa gare ta. Ita wannan alƙaryar, in suka tafi zuwa gare ta, Allah maɗaukin sarki ya ce musu wa iz qulna dakhulu hadhihi alqarya, sai Allah ya ce ku shiga wannan alƙaryar, ma'ana su bar area da suke rayuwa su koma wata area daban. Allah maɗaukin sarki ya ba su wannan umarnin, ya ce in kuka tafi, idan bayan Allah ya musu ni'ima ta ci, ta abinci, ta abin sha, ta ni'ima ta girgije, ta inuwa, sai Allah kuma ya sake ba su wani umarnin daban. Bayan da bayan ya ba su umarnin su je, sun yi kafirci, sun ce ba za su ba, sai sun ga Allah za su imani. To sai Allah kuma ya zo ya ce to ku tashi daga nan gurin ku tafi can. Da suka tashi, Allah maɗaukin sarki ya ce musu amma idan kuka je, wa iz qulna dakhulu hadhihi alqarya, sai Allah maɗaukin sarki ya ce ku tuna yayin da aka ce da su, Allah maɗaukin sarki ya ce da su ku shiga wannan alƙaryar, fakulu minha haythu shi'tum ragadan, ku ci daga cikinta yanda kuka so a wadace.
Sosai sosai. Sosai.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa idh qulna dakhulu hadhihi alqarya, ya ce ka tuna yayin da muka ce da su su shiga, ku shiga wannan alƙaryar, fakulu minha haythu shi'tum ragada, kuma ku ci daga cikinta yanda kuka so kuma a wadace.
Wa dakhulul baba sujjada, amma yayin da za ku shiga ƙofar wannan alƙaryar, to ku shiga kuna masu ƙanƙan da kanku, kuna masu sujada zuwa ga Allah, kuna masu miƙa wuya gurin Allah Maɗaukakin sarki. Wa qulu hiqqatun naghfir lakum khatayakum, ya ce ai an tahba anna khatayana, shine sai ku ringa cewa Allah ka gafarta min. Hiqqa a nan shine kana nufin Allah ka gafarta min, ka gafarta min. Allah ya ce to sai ku yawa in kuka je kuka shiga gurin sai ku ringa cewa hiqqa hiqqa, ku ringa cewa Allah ya gafarta muku. Yace naghfir lakum khatayakum, Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta muku zunubanku. Allah Maɗaukakin sarki ya musu wannan umarni a karo na biyu cewar su tashi daga wannan area da suke su tafi wani area, wani gurin wannan alƙaryar. Na'am. A sauya musu umarni da su tafi in suka je gurin, amma sharaɗin shiga gurin Allah sai ya sanya musu sharaɗi cewa ku Banu Isra'il, in kuka zo shiga wannan guri, ku shiga kuna masu sujada ga Allah, kuna masu miƙa wuya da ƙasƙantar da kanku zuwa ga Allah. Amma kuma idan kuka yi haka, ya ce kuma sannan sai ku ringa cewa Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana. Sai kawai Allah maɗaukin sarki ya ce idan kuka yi haka, Allah maɗaukin sarki zai gafarta muku zunubanku. Wa sanazidul muhsinin, kuma sannan Allah zai ƙara ma waɗanda suka kyautata mai da wata irin kuma kyautata, wata irin lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Na'am, sai Allah.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Na'am, sai Allah Maɗaukakin sarki bayan ya yi musu wannan umarnin, ya musu umarni da cewa su shiga wannan alƙarya, su shiga suna masu sujada, suna masu neman gafarar Ubangijinsu, kawai fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, kawai waɗanda suka zalunci kansu a cikin su kawai sai suka canza wannan magana da Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu. Mamadin Allah ya ce in kun shiga ku ringa cewa hiɓɓa hiɓɓa, sai suke cewa hinta hinta, ma'ana kaman kalmar tana nufin kamar suna cewa alkama alkama. Mamadin su ce Allah gafarta mana, a'a, Allah ba mu alkama ba mu. Sai suka canza kalmar saboda tsabar zalunci da su Banu Isra'il suke ma kansu. Ga duk umarnin da Allah ya ce musu sai sun canza. Kawai da suka je kuma an ce su shiga suna masu sujada, suna masu kaskan da kansu, sai aka ce sun shiga suna masu jan ƙugu, suna jan bayansu. Haka suka shiga suna shiga gurin. Mamadin su shiga suna da sujada, a'a, sai suka canza al'amarin. Allah ya ce fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, sai waɗanda suka yi zalunci, mutanen da suka yi zalunci daga cikin Banu Isra'il, sai suka canza maganar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce da su. Fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan minas sama, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ma waɗannan mutane da suka yi zalunci wata irin azaba mai muni daga sama, bima kanu yafsukun, da abin da suka kasance suna yin fasikanci a kan shi. Allah ya tsirar da mu.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Shikenan Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da yi ma al'ummar Annabi Musa alaihi salatu wassalam ni'ima kala-kala. Yayin da ishi rashin ruwa ya dame su kuma bayan mun san ga rashin abinci, ga sauran abubuwa, yanzu kuma sai gashi matsalar ruwa suke buƙata. Ya ce wa idistasqa Musa li qaumihi, yayin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya nemi a shayar da wa'innan al'ummar tashi, Allah maɗaukin sarki sai ya ce faqul nadrib bi asaka alhajar, sai muka ce mishi ka bugi wancan dutse, ka bugi dutse da wannan sandar ta hannunka. Mun san na daga cikin mu'jizar da Allah ya yi ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam akwai wannan sandar. Sai Allah ya ce mai to wannan sandar ka ɗaga ta ka bugi wannan dutsen da ita. Yana bugun wannan dutsen, fanfajarat min husnata asharata aina, kawai sai ga Hanyoyi idanuwa na ruwa guda 12 suna bulbula. Kawai kaman ki ce an buɗe bakin shawa ne yana kwararar ruwa, haka kawai dutsen nan ya koma ta ko ta ina yana kwararar ruwa. Kuma a haka a haka kowa ya zo ya sha iya shan shi, wannan ruwan ba zai ƙare ba. Allah ya ce qad alima kullu unasin mashrabahum. Kowanne daga cikin kowace mutane daga cikin mutanen Banu Isra'il sun san, kowa ya san inda zai je ya sha wannan ruwan. Kenan wannan ruwan da aka raba shi gida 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 har 12, to su ma haka suke, gidaje gida gida 12 suke al'ummar Annabi Musa alaihi salatu wasalam a lokacin Banu Isra'il. To kowa kuma Allah sai ya nuna mishi cewa kai wannan gidan wane, ɓangaren wane, ga ɓangaren ruwan ku, ba faɗa ba cunkoso ba kowa, kowane aka ba su gwargwadon yawan su kuma gwargwadon ruwan su. Allah maɗaukin sarki ya musu wannan ni'imar. Su komi fa kawai da sun roƙa Allah kawai sai dai ya ba su shi kawai daga sama, dai Allah ya ba su wannan arzikin. Ba kaman a ce he ka je iri a ce sai kun haƙa rijiya, sai kun yi kaza, sai kun yi kaza kafin na a suna cewa Allah kawai ko ya sako musu da shi daga sama ko kuma ya ba azurta shi da shi a nan take. Allah maɗaukakin sarki ya ce qad alima kullu unasin mashrabahum, ya ce haƙiƙa kowanne daga cikin siyasan inda zai sha ruwan shi. Allah ya ce kulu washrabu min rizqillah, ku ci kuma ku sha daga cikin arzikin da Allah maɗaukakin sarki ya baku, amma wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kar ku ci gaba da yaɗa ɓarna a ban ƙasa, kar ku zama masu ci gaba da yaɗa ɓarna a cikin ƙasa. Tunda Allah ya muku wannan ni'imar, to ku kalli wannan ni'ima da Allah ya muku, ku gode mishi. Amma sai suka biyo da mi? Na'am.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Na'am, daga nan bayan Allah maɗaukakin sarki ya azurta al'ummar Annabi Musa da alman da salwa da ruwa, suna ci suna sha, suna shan zuma, suna cin abinci, suna cin ƴaƴan, suna cin tsuntsaye kala-kala, sai kawai su kuma sai suka sako kuma da wani sabon tsarin na daban. Wa id qultum ya mu, sai mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam suka ce, Allah ya ce wa id qultum ya Musa, ka tuna lokacin da mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam suke cewa lan nasbira ala ta'amin wahid, mu ba za mu iya haƙuri da abinci ƙwara ɗaya ba. Wai an ba su zuma, an ba su tsuntsaye, suna ci suna sha, amma wai sai suka ce kai, mu fa wannan abincin mun gaji da shi, gaskiya ba mu iya haƙuri da wannan almanni wassalwa ɗin, a'a ba za mu iya ba. Kawai fad'u lana rabbak, ka roƙa mana ubangijinka, yukhrij lana mimma tunbitul ard, ya fitar mana daga abin da ƙasa take fitarwa, take tsirarwa, mu yanzu mun gaji. Wai su fa da a ce kawai a sama ake ba su su ci su sha, a ƙara kawai a ba su abin da sai ƙasa ta ɓuɓɓugo da shi, sai sun noma, sai sun abu kafin nan su ci, su shi suke so, saboda kawai zaluntar kai bisa wauta. Kawai sai suka ce fad'u lana rabbak, ka roƙa mana ubangijinka, yukhrijana mimma tunbitul ard, ya fitar mana daga abin da ƙasa take tsirarwa, mimma tunbitul ard min baqaliha Wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Yace mimma tumbitul ardi min baqaliha, na daga abin da ƙasa ke fitarwa, abubuwan da ke yaɗo a cikin abin da ƙasa ke fitarwa. Akwai abubuwan dama ai muna ganin su a sama kawai, za a ringa ganin su ganyayyaki ne akan sama. To su abin da suke buƙata kenan, Allah ya ba su wannan irin ikon. Yace wa qithaiha, ko kuma irin su kwakumba haka, irin nau'in abubuwa na goji da sauransu, irin su suke sha'awa su a ba su, da wannan tsuntsayen da zuma ba sa buƙatar su. Abinci ɗaya kawai, a'a, mu a ba mu irin wannan da sai mun noma, sai mun mene kafin nan, su shi suke so. Allah ya ce wa fumiha, aka ce fum a nan kamar irin nau'in, wasu malaman suka ce irin su alkama, sauran irin hatsi da sauransu, wasu kuma suka ce kamar irin su tafarnuwa, abin da suke so kenan. Wa adasiha, da dangin su wake haka, wa basaliha, da kuma su albasa, su abin da suke so kenan Allah ya ba su. Sun gaji da waccan ni'imar da ake sauko musu da ita kawai. Allah madaukin sarki ya ce qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, shin za ku yi musayar abin da yake mafi alkhairi da wanda yake kaskantacce? Sai kun wahala, sai kun mene, sai kun nemi abin da ƙasa ta fitar, wannan ko Allah ya sauka muku da shi, ku ci ku sha ku more, sai kun, amma ba ku ba kwa son ku, kun fi son ku sai rayar da abin da yake mai amfani da abin da yake abin da ka yake mai daraja mai ɗaukaka, ku mayar da shi zuwa ga kaskantacce. Allah ya ce to shikenan, tunda kun ji kun gani haka kuke so, ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. To ku tafi zuwa kowace irin birni, duk inda kuka ga dama ku je kawai, ai ko ina akwai wannan abin da kuka roƙa. Ku tafi ku fantsama kawai cikin birane, ko ina za ku iya zuwa ku nemi ku samu wannan abin. Wa duribat alaihim dhillatu wal maskana wa ba'u bi ghadabin min Allah. Sai Allah madaukakin sarki ya lulluɓe su da kaskanci da wulakanci, saboda hakan da suka yi, sun juya ma Allah madaukakin sarki baya, sai Allah madaukakin sarki shi kuma ya jarabce su da kaskanci da wulakanci. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, sai suka koma suna masu shiga cikin fushin Allah madaukakin sarki, suka tsindimi kansu cikin tsabayen fushi na Ubangiji maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki ya ce dalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah. Wannan fa duk ya faru a gare su ne ba don komai ba sai saboda sun kafirce ma ayoyin Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki ya musu umarni, yi wannan, ku bar wannan, ku aikata wannan, ku bar wannan, ga ni'ima kaza ba ma so, ga kaza mu sai an canza mana. To wannan abubuwan da suka yi ta yi shine ya sanya Allah maɗaukakin sarki ya jarabce su. Allah ya aiko musu da wannan kaskanci da wulakanci. Allah ya ce zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah. Wannan dukan shi ya faru ne sanadiyar kafircewa da suka yi da ayoyin Allah. Allah ya ce zalika bima aw yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq, da kuma karkashe annabawa da suke yi ba tare da wani haƙƙi ba. Domin na ɗaya daga cikin ɗabi'a tasu cikin Banu Isra'il da aka samu shine sun karkashe annabawa da yawa, wanda ko mutum a ce ya wayi gari yau shi ba ma salihin bawa ya kashe ba, ba musulmi ba, ba wani salihin ba, ba sahabi ba, a'a, annabin Allah suka karkashe. Kusan ko wata irin masifa da bala'i yana shirye da mutum. Allah maɗaukin sarki ya turo annabi daga gare shi, amma kuma ku kashe shi saboda son zuciya, saboda su dama ka'idar su lokacin duk annabin da ya zo ya faɗi abin da ba shine ra'ayinsa ba, to kashe shi za su kawai. Ka zo ka kawo mana wata magana wadda wannan magana ta saba ma tsari ko ra'ayin mu, to kawai abin da za su shine sai su kashe wannan annabi. Allah madaukakin sarki ya ce to Allah ya azabtar da su, ya kaskantar da su, ya wulakantar da su. Ga su dai Banu Isra'il su ne mutanen da Allah ya ɗaukaka darajar su, ya ɗaga darajar su, ya yi annabawa da yawa da yawa a cikin su. To amma Allah madaukakin sarki sai ya kaskantar da su, ya wulakantar da su sanadiyyar wannan. Allah ya ce zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Dama wannan ƙarshe ainihin zamu Allah maɗaukin sarki ce zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Hakan ya faru ne kawai saboda saban Allah da suka yi, kuma saboda tsabar ta'addanci da suka yi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.